Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya (NDLEA) ta rusa wata babbar masana'antar ƙera ƙwayar methamphetamine da ta bayyana a matsayin mafi girma cikin masana'antun da ta gano a ƙasar. An gano masana'antar ne a ɓoye cikin wani daji mai nisa a jihar Ogun, inda jami'an hukumar suka gano kayan aiki da sinadarai da ake amfani da su wajen samar da methamphetamine. Hotunan da aka ɗauka a ranar Laraba sun nuna jami'an sashen bincike da sinadarai na NDLEA suna fitar da ganga da buhunan sinadarai daga wurin, suna binciken samfuri tare da kwashe kayan aikin masana'antar kafin a lalata su. Daraktan binciken kimiyya na NDLEA, Patricia Afolabi, ta ce an rusa masana'antar ne bisa umarnin Babban Kotun Tarayya da ke Ikoyi, saboda buƙatar kare muhalli da lafiyar jami'an da ke gudanar da aikin. Ta ce masu bincike sun gano sinadarai daban-daban da ake amfani da su wajen ƙera methamphetamine, ciki har da sinadaran narkewa, acid, gishiri da wasu sinadarai masu kama da lu'u-lu'u.
Based on the court order given by the Federal High Court, Ikoyi, that the lab that was identified some previous weeks back should be dismantled because of course, environmental safety and health of personnel. So that's why we are here to dismantle it, take the necessary chemicals out for prosecution. Yes, they are all used for the production of methamphetamine. Yes, various organic solvents, acidic solvents, different type of chemicals used, substances, both salts and crystalline substances used for the production of methamphetamine.
Mataimakin Sufeto Janar na NDLEA mai kula da sashen yaƙi da miyagun ƙwayoyi, James Talba, ya ce girman masana'antar ya nuna cewa ba wai domin amfani da ƙwayar a Najeriya kawai aka kafa ta ba. A cewarsa, ana samar da methamphetamine ɗin ne domin fitar da ita zuwa ƙasashen waje, musamman wasu ƙasashen Turai.
By the nature of this mega amphetamine laboratory that you see, you see that this is a very huge laboratory. So it's not only meant to be consumed in Nigeria, no. This thing is meant for export. And most times they export these products to Europe.
Jami'an hukumar sun ce masana'antun ƙera methamphetamine na ɓoye a Najeriya na ƙara zama masu ƙwarewa yayin da ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi ke amfani da wurare masu nisa da dazuzzuka domin kaucewa gano su. Methamphetamine wata ƙwaya ce mai matuƙar saurin jawo jaraba, kuma ana amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba a wasu sassan duniya. Rahotannin Majalisar Ɗinkin Duniya kan miyagun ƙwayoyi sun nuna cewa Afirka ta Yamma na ƙara zama muhimmiyar cibiyar samarwa da jigilar methamphetamine zuwa kasuwannin Turai da sauran sassan duniya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa, Freedom Radio.